Ga jerin ƙasashe guda 10 nahiyar tamu ta Afirka da ta'addanci ya fi shafar su sosai sosai. A lamba na 10 muna da ƙasar Chadi. A wannan ƙasar na Chadi fa ba a cewa komai, ana ta'addanci sosai sosai. Kana a lamba na 9 muna da ƙasar Kenya. Kenya ta zo a lamba na 9, inda fa masu ɗaukan mutane a wannan ƙasar su ma fa suna nan fiye da duk yanda kake tunani. A lamba na 8 muna da ƙasar Mozambique. Mozambique ta zo a lamba na 8. Wannan ƙasar fa ba a cewa komai, 'yan ta'adda sun damu wannan ƙasar ita ma sosai. Kana a lamba na 7 muna da ƙasar Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo. Ita ma fa wannan ƙasar fa tana cikin wani yanayi na matsalan ta'addanci sosai sosai ba kaɗan ba. Kana a lamba na 6 muna da ƙasar Cameroon. Cameroon fa ta shiga wani yanayi saboda ta'addanci sosai sosai, abun har ya fara taɓa tattalin arzikin ƙasar. Kana a lamba na 5 muna da ƙasar Somalia. Haka zalika ita ma Somalia fa ba a cewa komai, tana cikin wani yanayi sosai sosai ba kaɗan ba. A lamba na 4 kuwa muna da ƙasar Najeriya. Nan gida fa Najeriya abun ya lalace, musamman arewacin Najeriya ba a cewa komai. Abun haushin ma gwamnatin sun yi kaman ba su san yana faruwa ba. Manyan arewacin Najeriya kowa ya kulle kunnen shi, ya yi kaman baya jin abin da yake faruwa. Kana a lamba na 3 muna da ƙasar Nijar. Haka zalika ita ma fa wannan ƙasar fa wasu sassan ta fa akwai ta'addancin nan sosai sosai. A lamba na 2 muna da ƙasar Mali. Mali ta zo a lamba na 2 daga cikin jerin ƙasashe da 'yan ta'adda suka fi damunta a nahiyar baki. Sai daga ƙarshe a lamba na 1 muna da ƙasar Burkina Faso. Ni na yi mamakin ganin wannan ƙasar a cikin jerin ƙasashe da 'yan ta'adda suka fi yawa, musamman ma da ya zo a lamba na 1. Wai shin akwai ana ta'addanci ne a ƙasar nan sosai haka?